Masu bibiyar Fikira 24 TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a cikin labaran za ku ji yadda wani agola ya wato ainihin harbi mijin babarsa har lahira a yayin da yake gwada maganin bindiga. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kuma ba za ka iya yanke alƙalanci kan wannan bidiyo ba har sai ka je ƙarshen ɗan gajeren bidiyon kafin nan ka iya yanke hukunci kan labarin. Za ka iya bibiyar shafinmu na intanet www.fikira24.com. To amma yanzu bara mu je cikin labaran. Cikin wani yanayi na tausayi, wani yaro ya kashe mijin mahaifiyar shi a yayin da suke gwajin maganin bindiga. Lamarin dai ya faru ne a ranar Lahadi 6 ga watan Nuwamba da muke ciki a ƙaramar hukumar Jada da ke jihar Adamawa. Mutumin wanda aka bayyana sunan shi da Yusuf ya rasa ransa ne bayan da ya umarci ɗan matar shi, wato agolan shi, akan ya harbe shi da wata bindiga da ya bashi domin ya gwada ƙarfin wani maganin bindiga da ya sha, kamar dai yadda shafin intanet na labarin Hausa ya wallafa. Mutumin wanda aka ce ɗan sa kai ne ya ɗaura wasu layu a jikin shi wanda ake tunani na maganin bindiga ne, sannan ya umarci agolan nashi mai suna Adamu akan ya harbe shi da bindigar. Sai dai wasu sun ce Yusuf ɗin ba a cikin hayyacin shi yake ba a lokacin da ya umarci da a harbe shi da wannan bindigar. Wasu na ganin cewa kamar ya sha wani abu da ya gusar masa da hankali ne. Adamu ya bayyana cewa a lokacin da yake ƙoƙarin komawa gida ne mijin mahaifiyar tashi ya kira shi ya bashi wata bindiga da ya yi wa ɗuri, inda ya buƙaci ya harbe shi da ita saboda takamar ya ɗaura layu da guraye na maganin bindiga. Ya ce da farko ya yi gaddama, amma baban nashi ya matsa a kan sai ya harbe shi, inda ya saita bindigar a cikin shi, sannan ya umarci da ya harbe shi ba, wato da ya harbe shi ba za ta kama ba. Ya ce duk da haka ya ƙi ya harba bindigar, amma ya matsa mishi sai ya harbe shi. Shi kuma domin ya yi mishi biyayya sai ya kawai ya harba, inda nan take bullet ɗin ya huda shi kuma ya yi mishi mummunan rauni. Take aka ɗauke shi zuwa asibiti, inda a can ne aka tabbatar da rasuwar marigayin. Mai magana da yawun hukumar 'yan sanda ta jihar Adamawa ya bayyana cewa duk wanda aka samu da hannu a cikin lamarin to nan take za su hukunta shi. To a nan ma wani labarin na daban, rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta saki tinkiya da aka damƙe kan laifin cinye busasshen kifi na wani ɗan kasuwa, wato Malam Yusuf Ibrahim, a unguwar Bulabulin Maiduguri da ke jihar Borno. Mai tinkiyar Liba Muhammad ya buƙaci dattawan unguwa su taya shi baiwa mai kifi Ibrahim haƙuri. Ibrahim mai sayar da kifi da ya kai ƙarar tinkiya caji ofis ya bayyana manema labarai cewa dattawan unguwa sun ba shi haƙuri kuma ya haƙura, kamar yadda shafin intanet na jaridar Legit ya wallafa. Amma dai ya ba da sharuɗa wanda ya haɗa da kada hakan ya sake faruwa a nan gaba. An saki tinkiyar a ranar Lahadi a hedikwatar 'yan sanda da ke Bulabulin. Bugu da ƙari, wani mamban kwamitin kafa wato kamfen na jam'iyyar APC, Honorable Hussein Monguno, ya baiwa mai kifin kyautar naira 50,000 saboda haƙuri da ya yi. Tun da farko dai mai sayar da kifin, wato kifi, Malam Yusuf Ibrahim ya shigar da ƙara ofishin hukumar 'yan sanda bisa yadda tinkiyar Malam Liba Muhammad ke tafka masa barna babu ƙaƙƙautawa. Ibrahim ya bayyana cewa ya daɗe yana yi wa Luba gargaɗi bisa wannan asara da tinkiyarsa ke jawo masa, kamar yadda rahoton jaridar Daily Trust ya bayyana. A cewarsa, mai tinkiyar bai ɗau wani mataki kan hakan ba, kuma ya sa ya yanke shawarar shine hakan ne yasa ya yanke ƙarar shigar da ƙara wajen hukuma. To ƙarshen waɗannan takaitattun labaran duniyar kenan. Idan kun ji daɗin su sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.